Idan mutum ya shiga gandun daji ko gandun kiwo ko ya tare burtali, ya fita.
So muna ba da shawara ne a bi dokan gwamnati a kwana lafiya. Shi ya fi.
Kwamitin da ke aikin aiwatar da tsare-tsare kan burtali da gandun kiwo ya ziyarci hedkwatar ƙaramar hukumar Kwami da ke Malam Sidi, tare da hedkwatar ƙaramar hukumar Gombe, kafin daga bisani kwamitin ya gana da shugabannin al'umma da masu ruwa da tsaki kan harkokin noma, kiwo da kuma dagatai da hakimai da arɗoɗin Fulani. Shugaban kwamitin Sunday Babaji ya bayyana cewar matsalolin da ke tsakanin manoma da makiyaya shi yake jawo matsalolin tsaro da wasu jihohi suke fama da shi yanzu haka. Ya ƙara da cewar wannan dalili shi ya janyo gwamna yake ƙoƙarin magance waɗannan matsaloli domin zaman lafiyar al'umma.
To ganin yana faruwa a wurare da yawa, sai His Excellency Gwamnan Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya CON ɗan Majen Gombe, ya sauri ya ce, kai, wannan abun da yake faruwa a wasu wurare, bari ni in yi ƙoƙari in tare a Gombe. Muka ce bari mu zo mu samu mai martaba mu gaya masa terms of mandate namu na implementation committee wanda za mu yi ba sani ba sabo. Ba sani ba sabon nan to shine kiyayewa, in ka shiga ka fita a hankali, kaga ba wani abu.
Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore wanda yake wakiltar ƙungiyar makiyaya a cikin kwamitin, Dr. Ardo Chindo Abubakar, ya bayyana cewar nome burtaloli da gandun kiwo shi yake janyo fitina tsakanin manoma da makiyaya, wanda sakamakon haka yanzu wasu jihohi suke fama da matsalar tsaro.
Kowa ya sani muna da dazuka na kiwo, muna da kuma gandun daji, sannan muna da burtaloli. To yawanci lalata waɗannan burtaloli da gandun kiwo da gandun daji shi yake ka haddasa fitina tsakanin manoma da makiyaya. Misali, jihohi kamar Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, iri abubuwan da suke faruwa can babu daɗi. To shine mai girman gwamna na Gombe State ya ce to in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, shafawa naka ruwa.
Da yake jawabi a madadin jami'an tsaro, mataimakin kwamandan hukumar NSCDC reshen jihar Gombe, Mr. Igawe, ya ce aikin jami'an tsaro a cikin kwamitin shine su tabbatar an bi doka da oda.
Gama. Ni dai zan faɗa muku position namu securities. Mu ne za mu tabbatar da an bi doka. So muna ba da shawara ne a bi dokan gwamnati a kwana lafiya. Shi ya fi. Yawwa.
Kansiloli, hakimai, dagatai da kuma arɗoɗin Fulani daga sassa daban-daban na ƙananan hukumomin Gombe da Kwami ne suka halarci wannan mabambantan ganawa da kwamitin wanda ake hankoron ganin ya aiwatar da aikin da zai dawwamar da zaman lafiya a jihar Gombe.